Akwai wani abokin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wata rana Annabi sallallahu yana yin karatun dare, yana sallan dare da Alƙur'ani. To da ya je sai ya laɓe, sai ya ji ana karanta Alƙur'anin nan, sai ya ji ƙur'anin nan ta yi daɗi. Ya ji ya daɗe, ya daɗe, ya ji ƙur'anin nan. Kuma da mutane sun su Amru bin Hisham da Umayyatu bin Khalaf sun ci mutuncin musulunci, ai a Badar aka kashe su. To sai suka ce wai ƙur'anin bokanci ne, kuma ƙur'anin waƙa ne. To shi da ya laɓe ya je ya ji ƙur'anin, wallahi sai ya ji daɗi ƙur'anin, kuma ya ga bai kama da waƙa ba, ya ga bai kama da bokanci ba, ya ga ƙur'ani bai kama da sihiri ba. Wai sihirin, wai saboda idan ka zo wajen manzon Allah, ai annaba ba suna da miracle ba, mu'jiza. To wai mu'jizan sihiri ne? A'a, ba a haɗa sihiri da mu'jiza, da mu'jiza ba zai taɓa haɗuwa ba. Ai Annabi Musa sanda yake jefarwa, ai su ma sun jefar da sandan, amma ba su share a gaban Annabi Musa ba. Allah ya ɗaukaka Annabi Musa a kansu, ko ba ka ba ne? To shine sai su idan suka da ya laɓe ya ji ƙur'anin nan ya yi daɗi ram, sai je samu Abu Safiyanu, sai ce masa, ni ƙur'anin nan da za ka je ka ji ƙur'anin nan da Muhammadu yake karantawa ka ji, bai kama da bokanci ba, kuma bai kama da sihiri ba, bai kuma kama da waƙa ba. Sai ya ce ka ji ne? Ya ce ai ni na ji, amma kai dai ka samu lokaci mu je ka je ka ji ƙur'anin nan. To abin da zai baku mamaki, da yi encouraging nashi da ya gaya masa, sai ya ƙi ya gaya masa zai je ya ji ƙur'anin. Sai ya lallaɓa da lokacin da manzon Allah yake sallan daren, sai ya lallaɓa, bai gaya ma wanda ya gaya masa ya jan ba, don kar ya gan shi ya ba da labari ya ce ai sun je tare, labari ya bazu. Sai ya sullube, sai ya tafi jin ƙur'ani shi kaɗai a ɓoye, ya je ya ji yadda manzon Allah yake sallan. Da ya je ji, wallahi da ya ji ƙur'ani sai ya ji daɗin ƙur'ani. To ba su tashi fitowa ba sai irin lokacin asuba, ma'ana lokacin kamar ƙarfe 3 nan za su dawo. Suna dawowa, kowa ya bi hanyar shi daban, kuma wannan bai san wannan zai zo ba, wannan bai san wannan zai zo ba. Sai suka zo sai suka haɗu a junction. Ha, ina ka fito? Ya ce ai na fito wajen ƙur'ani. A ina kai ka fito? Ya ce eh ai na fito ƙur'ani. Yaya ka ji shi? Eh na ji. To yaya? Suka ce eh ƙur'ani nan gaskiya ba waƙa ba ne, ba bokanci ba, amma mu yanda muke wakiltan ƙabilunmu, a ce wai mu mu zo mu bi shi, in mun bi shi ƙabilunmu za a shafe su, za su zama suna bin su, don haka ni ba za mu taɓa bin sa ba. Kawai kun ji waɗannan abu, amma sun gane ƙur'anin nan ba bokanci ba ne, ba waƙa ba ne, ba kuma abun nan ba ne, ba kuma sihiri ba ne. Sun gane ƙur'anin nan daga Allah ne. To shine Allah yake ba da labari a nan, ya ce dukkan misalai da za a buga musu an buga musu misali.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا.
Duk abin da zai sa su gane ƙur'ani sun ji, amma ba abin da ya ƙare su sai dai gudun ƙur'ani.
وما يزيدهم إلا نفورا.
Ba abin da ƙur'ani ya ƙare su illa nufura, wato sai dai gudun ƙur'ani.